Sheikh Umar Shehu Zaria ya yi babban martani zuwa ga masu goyon bayan Murjanatu Ibrahim kan abubuwan da take na baɗala bayan kama ta da ƙungiyar Hisba ta yi, inda aka gabatar da ita zuwa kotu, wanda kotu ta zartar da hukunci na ƙarshe kan cewa a je a duba lafiyan kwakwalwanta. Sheikh Umar Shehu Zaria ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka tun farko lokacin da aka bari Murjan ta fita daga hannun hukuma, A inda ya alakanta wannan laifi da wato gwamnatin jihar Kano sakamakon sakacinta da rashin ko kula game da wacce ta taka dokar Allah. A inda ya yi kakkausan martani zuwa ga masu goyon bayan nata, inda ya ce yana addu'a kan cewa duk mai goyon bata Allah ya bashi a irinta. Kuma ya tabbata cewa babu wanda yake da ɗa da zai fatan ya zama irin Murjanatu. A inda shehin malamin ya kuma mayar da martani zuwa ga 'yan siyasa da ba su ɗauki addini a bakin komai ba, a inda yake cewa ai da akwatin zaɓe ne da ba ku bari an sace ba, amma lokaci guda aka ce ta fita daga hannun hukuma ba tare da sanin hukuman ba, wani abu mai ɗaura kai ne. A inda ya bayyana cewa inda gwamnatin Kano ta san me take yi ko kuma da gaske take yi, da sai ta yi wani abu wanda yake bayyana cewa babu hannunta a ciki. Kamar yadda dai za ku ji jawabin nashi kai tsaye, a inda ya mai da martani mai zafi zuwa gwamnatin Kano, ya ce ta yi taka tsantsan, kuma umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna shine sanadin nasarar Abba Gida Gida, in kuma yi watsi da ita zai ga hukuncin Allah.
Wai su suke burge mutane. Dan tsabar rashin mutunci ma ana taimakon su, ana ladabtar da masu lalata 'yan jama'a, amma suna samun ɗaurin gindi daga wasu fasikan cikinmu. Mutum ya fake da addini na kai ta ihun Muslim Muslim ticket. Duk kusan wanda ya ci wata alfarma ta siyasa a arewacin Najeriya sai da ya rabe da addini. Sai da ya rabe da addini. Amma yanzu yarinyar da ta zo fitsara baɗala a fili a sarari ta addabi jama'a. Kuma inda za ku san mutane sun zama yin iskan ɓata gari, duk masu bata kariya ba mai fatan yar shi ta zama irinta. To mu kuma muna cewa duk wanda ya kare ta Allah ya jarabe shi da ɗiya irinta. In sun isa su ce amin. Eh? Ke ma ko? Eh? Eh? In dai burgewa ne abin da take yi har su kare ta, Allah ya sa su samu irinta, tunda haka suke so. Ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya shiryar da su. Muna roƙon Allah ya sa su yi abin da ya kamata, amma su sani inna rabbaka labil mirsad. Allah na nan na jiran su. Kun ga musamman jihar Kano? Ni ina da gamsasshen tunanin fahimtan, na rantse da Allah yaƙin da Hisba ke yasa gwamnatin Kano yanzu ta ci nasara a rikicin da suka yi a kotu. Kar ka rage, kar ka ƙara. Wannan al'amru bil ma'ruf din haka Allah ya faɗa. Haka Allah ya faɗa. Ya faɗi abin da ke sa ya taimaki shugabanni. Ya ce allazina in makkannahum fil ard aqamus salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. In dai kana so shugabancinka ya ɗaure, to ka tsai da sallah, kai umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna. Ba demokuraɗiyya ba ko a sai kaga Allah ya taimake ka. Amma ka zo yanzu tofin alatsi nan da mahaddatan Qur'ani suka yi a jihar Kano a cikin satin na, Allah kaɗai san iyakansu. Allah kaɗai san iyakan bayin Allah da Allah ya yarda da su kuma an fusata su. Kuma Allah ya ce man adani waliyan faqad azantuhu bil harb. Wannan azantuhu bil harbi, in Allah ya ga dama, yaƙin da ya ce duk wanda ya taɓa mai maji daɗinsa, bawansa, majibincinsa, Allah ya ce to ni ina shelanta maka goron yaƙi tsakanina da kai. Wannan goron yaƙin Allah ya ga dama sai nan da shekara 4 ko 8 zai kama ka da shi. Billahi la ilaha illa huwa, yanda jama'a su suka yi alatir, Allah sai ya kawo musiban da ba jama'a za ta sha ba, kai ɗin da ka tsaya akan fasikancin, wallahi sai ya ɗora ma cutar da aje Saudi, Germany, a tafi Ingila, wallahi ba likitan da zai gane. Ciwo ya raga-raga da kai, ko a gidan rediyo ba za a ji muryanka ba. Kana kan mulkin ma, ba mu yi shugaban ƙasan da ake ta yana raye ko ya mutu ba ma? Yana shugaban ƙasan ma ba sai yana nan ko bai nan ba. To irin wannan wa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Wancan ba muna jingina laifi ne ma Allah ba, shi kan muna ma kyautata mai da to Allah da dan aljanna ne. Allah ya sa jinyarsa kafara ne. Amma na rayan ku sani Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda aka ba shugabancin al'umma na ya tsananta musu. Mafi girman tsananta shine ka jarabe su addinin su. Mu tuwo da masara bai dame mu ba, addinin mu shine asali. A zo yarinya fasika, kowa yadda fasika ce, ba wadda bata addaba ba.
Ba wani mutumin kirkin da bata addabe shi ba, ko kuma a zo a ce kaza, me amfanin shugabancin? Ai inda akwatin zaɓe ne ba za ku yadda a sace a fitar da shi ba, ku sani ba. Inda an ce wai cikin dare ta fita, ba a san ta fita ba, da akwatin zaɓe ne za a yadda ya fita? Za a bari ya fita? Da bindiga sai su kashe mutum, na rantse da Allah. Nan garin Kaduna mu rikicin zaɓe aka yi, mun san sanda aka ba da umarnin shoot aside, shoot aside, duk wanda ya fita ku ɗauke shi saboda kare ƙuri'a. Amma Allah ne bai da mutunci a wurinku da ba za ku iya kare mai addininsa ba. Allah na yana gani. Idan ba da hannunku ba ne, to ku fito ku ɗau mataki, duniya ta san ba hannunku. Idan ko kuka yi shiru ba ku ɗau mataki ba, to mun bar ku da Allah da mu kuka fi ƙarfin mu. Rawahu Muslim. Mala ya ce Imamu Muslim ya ruwaito. Na shida, almuhafazatu ala qira'ati almu'awwadhataini, mutun ya kiyaye karanta almu'awwadhataini. Sune muka ce wasu surori? Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wasu malaman suka ce ana karawa hadda qul huwa, ta ma tana ciki. Fi sabahi, a safiya, wal masa'i, da yammaci. Mun san yaushe ne safiya, bayan sallah asuba har zuwa sanda rana za ta fito. Mun san yaushe ne yammaci, bayan la'asar kamar yanzu har zuwa rana ta faɗi. Malamai suka ce wasu har bayan magariba ma, idan mutum bai sami bayan la'asar ba kenan. Wa qad awsa nabi sallallahu alaihi wa sallam Uqbata bin Amir bihima. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci Uqba dan Amir da ya rinka karanta waɗannan surori guda biyu. Wa qala lahu Uqbata bin ya annabi sallallahu alaihi wasallam ce Uqbata bin Amir, ta'awwadh bihima, ka nemi tsarin Allah da su. Allah sarki Malam Jafar Mahmud Adam ya ce falaki da nasi maganin 'yan tsirku, karanta suka ka huta.
Shutar jahannama. Za ga ana yin abubuwa kwata-kwata babu tsoron Allah a ciki, babu tsoron Allah. Yanzu Hizba ai suna so su kawo gyara, haka ne ko? Suna so su kawo gyara. A ƙoƙarin kawo gyara suka kamo wasu 'yan mata guda biyu. Me laifinsu? Ɗaya ta yi ashar, ta yi zage-zage, ta yi batsa, ta yi rashin mutunci, ta yaɗa, kowa ya santa. Ɗaya kuma fitowa ta ce duk ma wanda zai aure ta, ita ba za ta aure shi ba sai in ya yarda za ta auro tata matar. Wai sai wai ita lesbian ce, kuma a ciki ta ce ita 'yan maɗigo ce. Wannan dalilin yasa aka kamo su. Suna tsare, kawai ɗaya aka neme ta aka rasa. Kuma mahukunta suka ringa ba da contradicting statement. Wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne. Wani ya ce takarda a kawo aka fitar, wani ya ce a'a kaza da kaza. Dan Allah, duka waɗannan mutanen da suke cewa su ba su ba ne ko kuma a'a takarda aka kawo da guri kaza aka ce kaza, dan Allah a shari'ar Najeriya haka ake fitar da mutum daga prison? Haka ake yi? Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin mutanen da suke da alaka da wannan abun gaba ɗaya, ba wanda yake shine superior, wanda yake na sama, wanda zai iya ɗaukan mataki akan wannan al'amarin? To in akwai shi, me yasa ba za su yi ba? Shi yasa za ga Malam Amin Daurawa, Allah ya saka mai da alheri, wallahi abin tausayi ne a cikin wannan qadiyar, abin tausayi ne shi. Ya yi iya abin da zai iya. Mutane abin da ba sa ganewa, a ka'idar dokar Allah, al-qudratu manatu taklif, sai kana da iko sannan ake dora ma dokar. Allah da kansa ya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sun yi abin da za su, sun kai kotu, ba su ne kotu ba, daga kotu an yi munamuna, an yi waje da ita. Mai laifin Malamin Daura a nan? Mutane sai su fito, wannan su ce ya sauka, wannan su ce kada ya sauka. Duka waɗannan ba wanda ya laifi. Wanda ya ce Malamin Daura ya sauka bai laifi, wanda ya ce kada ya sauka bai laifi, amma ni ra'ayina kada ya sauka. Saboda Laraba suka ce wai ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Da abin da ba za ku iya samun sa gaba ɗaya ba. Muna gane kai ne ka tafi neman 10,000 a kasuwa, 10 kake so ka samu, sai ka samu 7,000. Za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? In ba karɓa ba, ka da gida ba ka da ko sisi kenan. To dan abin da zai iya yi yayi. Amma nasihar da za ka yi shine mahukunta.
Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan dai hukuncin da kotu ta yanke, kuma malamai na ci gaba da mai da zazzafan martani game da makoman wannan hukunci, a inda dai duka dai lamarin da ya kawo wa gwamnatin Kano tsaiko da cikas, a inda mutane da dama suke ganin cewa gwamnatin Kano bata kyauta ba, kuma har zuwa yanzu ba a samar da gamsasshiyar hujja da yake tabbatar da gwamnatin Kano tana iya yin wani abu game da wannan baiwa Allah ba. Kuma duk da kasantuwan Malam Amin Daurawa ya fito ya bayyana matsayinsa da kuma irin matakin da su suka ɗauka, wanda su kuma gwamnatin daga baya aka samu wasu suka hambare duk wani doka da hukunci da Hizba ta yi, wanda yake nuna cewa akwai masu yi wa Hizba kafan angulu a jihar Kano, a inda ake ganin cewa musabbabin zaman lafiyan jihar Kano yana daga cikin ayyukan Hizba wanda ake renawan, wanda idan aka yi watsi da shi jihar Kano tana iya shiga mawuyacin hali kamar yadda wasu jihohin suke ciki sakamakon samun masu sabawa Allah a cikinta. Zuwa dai yanzu dai bayan gama wannan hukunci dai muta an riga an aikata zuwa ga duba ƙwaƙwalwa, a inda mutane suke ganin cewa to daga yanzu bai kamata a sake baranta ta sake fita ta fito kafar sadarwa ta yi wani abu ko da sunan mai da martani ko kuma yin wani abu na barkwanci ba, tunda dai har an ba da tabbacin cewa ba ta da hankali. Kuma gwamnatin Kano bai kamata ta riƙa ba da mahimmanci zuwa ga mutane irin Murja ba, sakamakon kasantuwar cewa ta ike wato lamarin ta ka iya gogawa gwamnatin bakin jini, yayin da gwamnatin Kano din tana da tasiri matuƙa a siyasar Kano da kuma dai musamman ita wato jam'iyyar ta Kwankwasiyya, wanda hakan mai da hankali kan ire-iren su Murja masu bata tarbiyya ka iya kawo ƙarshen lamarin nasu da kuma zubewar mutuncinsu. Har ma mutanen da suke sukan Ganduje sun da suna yabansa suna cewa gwammashi, a inda suke ganin cewa inda Ganduje ne da ba haka zai faru ba, duk da kasantuwar cewa shi ma ya taka rawan gani a lokacin da yake kan kujerar gwamna.